Juma'a Mubarak, da fatan Allah zai sada mu da alheran da suke cikin wannan rana. Ina ga ko wannan bidiyon zai zama first in wani sabon series ɗin da zan fara na ranar Juma'a. Ban dai deciding suna ba, ku taya ni da sunaye da Allah a comments. What should I call wannan series ɗin? Should be Friday Fun Facts ko kuma Juma'a Jami Oho, just help me with suggestions ɗinku in the comments. Of course zai dinga revolving around ayoyin Kur'ani, stories na sahabbai da annabawa da insha Allah. Da yau za mu yi magana akan wasu ayoyi daga one of favorite surori na, Suratul Rahman. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان. Translation ɗinsu: He released the two seas meeting side by side. Between them is a barrier so neither of them transgress. In kun karanta translation ɗin, you'll be like, "Hmm, that sounds interesting." Sai kun ga hotunan ma tukunna. Of course, na sama mana hotuna. Phenomenon ɗin nan yana faruwa da oceans, as you can see, the lakes, the seas, ga wani sea ɗin shi ma, rivers, just kalli wannan, masha Allah. Yana faruwa ma in sea ya haɗu da river, lake ya haɗu da ocean, irin dai hakan nan kawai. Any two water bodies za su iya, in sun haɗu ba za su yi mixing da juna ba. Me yasa haka? So scientists dai da masu bincike sun ce different water bodies suna da different constitutions, constituents, maybe density ɗinsu daban ne, temperature ɗinsu daban ne, wani ya zo daga north, wani ya zo daga south, so wani ruwan cikin ikon Allah yana tafiya in clockwise direction ne, wani ruwan kuma yana tafiya in anti-clockwise direction ne, so in sun zo wannan ma zai hana su haɗuwa da junansu. Wannan yana da gishiri, wannan mara gishiri ne, to sai su ma zai zama ba za su haɗu da junansu ba. There's so many other reasons ma dai kawai in general. Sannan kuma kun san wani abun mamaki on top of wannan da ruwa biyu ba sa haɗuwa ɗin? Wannan next phenomena ɗin will literally blow your mind. Ko kun san cewa akwai underwater lakes da rivers, wato kogi a ƙarƙashin kogi, kuma korama a ƙarƙashin kogi? Me ocean da Hausa, me sea da Hausa? Korama, stream, kogi, river. To me sea, me ocean da Allah? Kusan oceans ai su Pacific Ocean, Atlantic Ocean, to wani lokacin ana samun kogi a ƙarƙashin Atlantic Ocean. Wannan fa da kuke gani ruwa a ƙarƙashin ruwa ne. Sai in rasa dabbobin wurin su ma ruɗewa suke yi ne ko yaya ne, I don't know. Ya taɓa karantawa a wani wuri cewa wani lokacin dabbobin da suke cikin wannan underwater river ɗin ba sa iya fitowa sama saboda ruwan, bambancin ruwan, temperature ɗin da density ɗin da pressure ɗin ya yi bambanci da yawa, so duk kifin da ya fito daga wani underwater river ɗin ya shiga ocean zai iya mutuwa, kazalika wanda ya shiga daga ocean ɗin zuwa river ɗin zai iya mutuwa. Kuma ana samun sea a ƙarƙashin river shi ma. Sea shine mai gishiri, river shine mai ruwa mai zaƙi da za a iya sha, za a iya girki da shi da sauransu. Mind is equal to blown, imagination is equal to shattered. At this point dole mu tambaye kanmu, which of the favors of your Lord do you deny?